Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 52. Suka yi sallama suka ajiye wayar, sai da Sa'a ta share ƙwalla saboda takaici. Dama ta riga ta san duk abin da yaya ya samo a kan Rabi yake ƙarewa ita da 'ya'yanta. Haka ta kwana tana lissafin dukiyar da ba ta da gado. Ita kuwa Zulaiha damuwa kawai ta ƙara shiga, musamman da ta ƙara jaddada mata in ta zo Habu za ta aura. Ba ta jin daɗin zaman gidan sosai, amma yanzu dole ta sa ta jima ba ta je gidan ba duk da yadda ta takura. Gashi ta rasa yadda za a yi ta samu kuɗi ta ba wa Umma a sake musu aiki. Ranar da aka tashi da azumi ya koma ɗakin Sauda, ko ɗaya bata nuna masa wata damuwa ba. Tunda da safe kafin ya fita ya sanar da ita ba a waje zai sha ruwa ba, don haka shi kaɗai za ta yi wa abincin shan ruwa. Da yake Zulaiha ma ba ta da abin yi a makaranta ba ta je ba, don haka ita ta taimaka mata suka shirya abincin shan ruwa. Ƙosai da kunun tamba ta yi, sai kuma farfesun kaza, ga kuma fruit salad wanda babu siga. Sannan ta yi tuwon alkama wanda in ya ci sai kuma ta ɗumama masa don sahur. Nan da nan suka jere komai a kan tebur, inda Zulaiha ta ɗauki nata ta shige ɗakin baƙi don a nan za ta sha ruwa. Da ya gama cin abinci ya tafi masallaci sallar isha, sai ya shigo da baƙo. Yaronsa ne a kasuwa Muntari ya zo ya gaishe shi, sai suka shigo tare. Ya kirawo Sauda suka gaisa, ita kuma ta turo Zulaiha ta kawo masa lemo da ruwa. Nan ya zauna suka yi ta hira da Abba sai wajen 10n dare sannan ya tafi. Kafin nan kuwa yara duk sun yi bacci. Ta kwantar da su tana ɗakin shi tana jiran shi, sai wajen 11:30 ya shigo ɗakin bayan ya yi sallama da su Momi ya kulle gidan. A ɗakin ya same ta a kishingiɗe a kan gado tana duba wayarta. Ya yi sallama ta amsa, sannan ta yi masa sannu da zuwa. Sai da ya gama abin da zai yi ya zo ya zauna a gefen gadon yana duba waya ta ce, "Ni kuwa wai daman kana da gida a Abuja?" Ya yi mamakin tambayar tata, amma sai ya yi dariya ya ce, "Eh, akwai matsala ne?" "Babu wata matsala, na dai yi mamaki da ban taɓa sani ba." "To dole ne sai kin san duk abin da na mallaka?" Ya ɓata amsa yana dariya. "A'a, amma ina laifi ma idan na sani." "To ai yanzu kin sani ko?" Ta yi shiru, don haka ya ci gaba da abin da yake yi a waya. Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce, "Shi ne wanda ka ba wa Baba ƙarami?" Ya yi matuƙar mamakin jin wannan tambayar, sai dai da yake ya daɗe yana zargin tana sa masa ido bai yi mamaki ba. Ya ce, "Eh, shi ne." "Allah sarki, to ina na Baffa ƙarami?" "Wane baffan? Wannan da yake koyon tafiya?" Ya ƙyalƙyale da dariya. Ta tashi zaune ta ajiye wayarta a kan durowar gadon. Ta dube shi ta ce, "To, ai tun da a 'yan ɗakin su ka ba wa baffansu, ai nan ma ka ba babbansu, ai a nan ma sai ka ba wa Nawwara. In ba haka ba kuma ka ba wa Baffa tun da shi namiji ne." Ya dube ta da mamaki a fuskar shi, ya ƙara ɓata rai sannan ya ce mata, "Idan na ba wa Rabi sai ki tambaye ni ina naki, amma 'ya'ya duka nawa ne, don haka duk wanda ya dace na ba wa wani abu ni zan ba shi, ba sai kin gaya min ba. Wai ke anya kuwa za ki iya bari na mutu kafin ki raba gado na? Daga na yi magana sai ka ce zan raba gado? Na ga dai ko a addini babu kyau mutum ya fifita wasu 'ya'yan shi a kan wasu, su ma ai adalci ake yi." "To ba ni da adalcin kin ji? Ni ba haka na ce ba, gaskiya na faɗa. Kwanan nan ka ba shi mota, kuma yanzu ka zo ka ƙara masa da gida. Su waɗannan da suke ƙanana ko tayar keke ba ka ba su ba." "To ba zan ba su ba, kin ji? Duk abin da za ki yi ki yi." Kafin ta ce wani abu ya juya mata baya ya kwanta yana faɗin, "In kin gama ki kashe min fitila."
Tana nan zaune tana mita a ranta sai munsharin shi ta jiyo. Takaici ya ƙara kama ta, wato yanzu har ta kai matsayin da zai fara yi mata wulaƙanci yana gaya mata maganganu yanda ya ga dama. Ko da ta tashi kashe fitilar sai kawai ta yi ficewarta tana faɗi a ranta, ai kuwa lallai zai ga abin da za ta yi. Haka ta kwana tana tunanin yadda za ta yi da shi don tabbas ta gaji da wannan rabon dukiyar da ake yi babu ita babu yaranta. Ko da ya tashi sahur ƙin tashi ta yi, da kanshi ya tafi ɗakinta don ya taso ta, ya ganta a kwance a tsakiyar yara, don haka sai kawai ya juya ya fice ya batta. Da kanshi ya ɗumama miyar kukar da ta saka a firij, da yake tuwon yana flask kawai sai ya ci abinsa. Sai da safe sannan suka haɗu. Nan ma da ya ga ta ƙi kallonsa ya san fitina take so, don haka ya fita harkarta. Tun da ya fita take tunanin wanda ta sani da za ta sa ya yi masa magana amma ta rasa, sai kawai ta ɗauki waya ta kira ƙawarta Zahra. A makaranta suka haɗu da Zahra, da yake yanayin da suke ciki a gidajensu ya zo ɗaya sai suka yi ƙawance. Sai dai ita Zahra mijin nata ya rasu, kuma a yanda take siffanta shi ma zai girmi Abban. A faɗarta ita ma sai bayan rasuwar mijin ta gane ba ta da komai, domin yana rasuwa babban ɗan shi ya kame duk wata dukiya tashi, ko rabon gado ma ba komai suka fito da shi ba aka raba. Ga shi nan yanzu daidai da kuɗin makarantar yaranta sai ta gaya wa uwar gidan, ita ce take sawa manyan yaran suna biya wa nata 'ya'yan. Wannan shi ya sa ita ma Sauda ta tashi tsaye don ba za ta yarda da wannan cutar ba. Bayan ta labarta mata abin da ya faru ta ce, "Ai dama na gaya miki haka suke yi, sai a faro rabo ta sama kafin a zo kan yaranki babu sauran abin bayarwa. Ki samu wani abokinsa wanda kika san yana ɗan sauraren shi ki yi masa bayani, wataƙil ki samu ya canza, ko bai baki na yaran ba dai ya daina wannan rabon da ya fara." Ta ce haka za a yi, insha Allahu kuwa za ki ji yadda ta kaya. Suna ajiye waya ta lalubo lambar Alhaji Fatihu a wayarta. Tun yana raka Abban zance ya ba ta lambar da kanshi lokacin ana hidimar bikin, tana kira kuwa ya ɗaga. Bayan sun gama gaisawa ta ce, ƙarar abokinka na kawo don na ga yana sauraron ka sosai. To me muka yi kuma? Ya faɗa yana dariya. Duk abin da ya samu sai dai ya ba wa su Rabi da su Baba Ƙarami, amma su Nawwara ba zai ba su ba. In na yi magana sai ya ce wai baban ne zai kula da su Nawwaran. Eh, gaskiya bai kyauta ba, ai dai ya kamata ya raba. To kwanan nan ya ɗauki mota ya ba wa Baba Ƙarami, kuma ga shi nan yanzu ya ba shi gida a Abuja. A Abuja kuma? Lallai ne. To amma ai auren shi na ji ana magana ko? Kin ga kuwa ai yana buƙatar gida. To ai ni ma ban ce kar ya ba shi ba, amma sai ya ba wa Nawwara, ko kuma in maza yake bawa ya ba wa Baffa Ƙarami ko? Haka ne. To kin ga insha Allahu zan same shi, za ki ga sauyi insha Allah. Suka yi sallama suka ajiye waya ta bar shi da mamaki. Bai taɓa sanin Abba yana da gida a Abuja ba sai yanzu da ta faɗa. Shi kuma Abban ya yi shiru ne saboda ya kula kamar gasa Fatihun yake yi da shi, sannan kuma kusan komai yake da shi ya sani, don haka yana so ya ɓoye masa wasu abubuwan ko don gudun hassada. Yana ajiye wayar ya kira Abba bayan sun gama gaisawa ya ce, mutumina ina son ganin ka ne fa, ka san kasuwa yanzu. Kana kasuwa yanzu? Ina nan amma yanzu zan tashi, don haka ka bari tunda wajenka kan hanya ne sai na tsaya. Allah ya sa dai ba zai ɗau lokaci ba don ka ga ni yanzu dole ta sa a gida nake shan ruwa. Haka ne, Allah ya ƙara lafiya, insha Allah minti 3 ma ya isa. Kash masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a nan gaba a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Muna fata kamar yadda aka saba, idan yanzu ka fara sauraron wannan labari, za a kaɗa mana ƙararrawa ko kuma a ɗaga mana hannu. Idan kuma akwai wani bayani da ake so, to a ƙarƙashin akwatin sai a yi mana bayani.